Ya cancanta a karrama shi. Babu wani abin da yake ya cancanta a karrama kamar Alkur'ani. Yau shugabanninmu sun ga menene amfanin malamai, amfanin Alkur'ani, su da kansu sun yaba, sun sani. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wanga yaro da kuma wannan yarinya ita ma da ta zo ta hidda sunan Nijar, ita ma ta zo ta farko, Hafsatu. Muna fatan Allah ya musu albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukar Nijar. Wannan yaro ya hitar da sunan Nijar a duk duniya, ko ina ya san. Wani ma bai san Nijar ba, sai an ce masa, sai ya ga drapeau a ce yanzu ya tambaya ina ne Nijar ma take. Shi bai ma san Nijar ba. Kuma ana ganin baƙaƙe ne su, ba su iya ma karatun Alkur'ani ba, amma cikin duniya gabaki ɗaya, ƙasashen Larabawa irin su Egypt, irin su ƙasar Saudiya, irin su ƙasar Morocco, irin su ƙasar Tunisia, dukkanin ƙasashen Larabawa wanda ma su Alkur'ani ya sabka a ƙasarsu, amma Ubaidillahi Abubakar yakan zo na farko a cikinsu. Duk lokacin da suka gane shi, babu shakka hankalinsu zai tashi. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan yaro albarka. Ya kuma kamar yadda kuka sani, mai karatun Qur'ani yana da falala a duniya da lahira. Na farko falalansa a nan shine shugaban limancin masallaci. A nan duniya shine in ma ya mutu shi za a sa gaba, in za a sa wasu a tare da shi, shi yake gaba. Sannan a lahira masabkin shi a aljanna, inda ƙarshen ayar da ya karanta shine ƙarshen masabkinsa a aljanna. Muna fatan Allah maɗaukin sarki kuma sannan Allah maɗaukin sarki zai karrama mahaifansa. Kamar yadda kuka gani, wannan ma mu ba mu yi komi ba. Allah maɗaukin sarki, hadisi ya tabbata daga Annabi sallam cewa zai karrama mahaifansa ma, ba ma shi ba takwana, saboda za a yi ma mahaifansa kambu, irin wannan hula ta alfahari ta sarauta, a aza musu a kai saboda tarbiyyar da suka ba su. To ina gare shi shi? Saboda haka samari, muna kira zuwa gare ku cewa ku kama Alkur'ani kamar yadda kuka ga Ubaidillahi, kuma ku koyi da Ubaidillahi. Kada wani shaye-shaye da aikin banza, abin da bai da amfani, ya ɗauka muku hankali. Saboda haka Ƙur'ani rahama ne. Ƙur'ani, ana karanta Ƙur'ani, ainihin hushin Allah bai ya sabka a ƙasar da ake karanta Alƙur'ani. Muna fatan dai Allah ya masa albarka.